أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka fara magana ko muke ta karatu akan abin da ya shafi riya, wato muna a cikin babin riya dai har yanzu. Insha Allah a yau ma za mu zo da, ko mun zo da wani hadisi wanda shi ma yake ƙara bayyana wato ainihin abin da riya take nufi, sannan kuma da muninta ga mumini idan ya siffantu da ita. Wato babban tashin hankali ga mutum mara'i, wato wanda ya tasirantu da riya, babban tashin hankali cewa shi fa mai riya yana yaudara kansa. A wani janibin ma sai zama kuma yana jin cewa yana yaudarar Ubangiji ne, alhali kansa yake yaudara. Wace irin yaudara yake wa kansa? Shine yana ganin kanshi ai yanzu shi yana yawaita amal na alkhairi, amal alkhairat, ko kuma shi mutum ne mai yawan sallah, ko kuma mutum ne mai yawan sadaka, ko kuma mutum ne mai yawan aikin hajji ko umara. Shi ne duk shekara ko a shekara zai je umara sau uku, sau huɗu, ko a shekara duk shekara zai je aikin hajji, ko idan lokacin zakka yayi yana ba da zakka, ko lokacin sallah yana zuwa yayi sallah a kan lokaci, ba ta tsallake shi, yana tsaida ta a kan lokacinta. To babban tashin hankali idan a inda abin yake da matsala shine dukkanin waɗannan abin ba yana yin su ba ne domin Allah, yana yin su ne domin mutane su ɗauke shi a matsayin mumini, domin mutane su yabe shi. To ƙarin tashin hankali shine idan an yabe shi ya riƙa jin daɗi, ya riƙa jin daɗi. Ba wai misali a yabe ka ka ji daɗi wani abu ne wanda yana, amma ka ji cewa ba fa kayi ne domin a yabe kan nan ka ji daɗi ba. Saboda shi jin daɗi fiɗira ne. Ka ga wani abu, misali kayi aikin alkhairi, mutane suna, ka ji daɗi, amma fa kada ka yi wannan aikin da niyyar cewa kana so mutane su yabe ka ka ji daɗi. Wanda ya zo a cikin hadisi na Imam Ali salamullahi alaihi, amiral mu'minina, yana cewa, hadisin yana da tsawo, sai dai kawai mun zo misali za mu kawo ɗan wata gaba wacce za mu nusashe da al'umma illar riya, inda Imam salamullahi alaihi yake cewa innal mura'i, cewa haƙiƙa shi wanda ya siffantu da riya, wato wanda ya tasirantu da riya, yud'a yawmul qiyamati, wato za a kira shi a ranar gobe kiyama bi arba'ati asma, wato da sunaye guda huɗu. Afwan, za a kira shi a ranar gobe kiyama bayan an bar wannan duniya din, za a kira mai yin riya da sunaye guda huɗu. Imam ya ce za a kira shi da ya kafir, ya kai kafiri. Me yasa za a kira shi da kafiri? Saboda me? Mushriki ne. Dukkanin ko wani kafiri ai mushriki ne, domin yana bauta wa wani Allah. Shi yasa ne to kuma mai aikata riya mushriki ne, kamar yadda ya zo a hadisai mun bayyana a baya cewa inna kulla riya'in shirk, inna kulla riya'in shirkun, kowace riya shirka ne. To shi yasa a ranar gobe kiyama za a kira mai riya da suna kafiri. Sannan me za a kira shi da suna? Ya fajir, wato ya kai fajiri. Me yasa za a kira shi da suna fajir? Saboda ita shi fajirci Ismun, wato wani suna ne, jami'un, wanda ya tattara, likulli sharrin, dukkan wani sharri, fajirci ya tattara shi. Ai mailu ilal fasad, wato shine ne karkata zuwa ga fasadi, shine fajirci. Mailu ilal fasadi, wato karkata zuwa ga fasadi. To a ranar gobe kiyama za a kira mai yin riya da suna fajiri. Sannan suna na uku da za a kira shi da ci, za a ce mishi ya ghadir, ya ghadir, wato ya kai wanda ka bar rahamar Ubangiji, wato daga gadara, wato wanda ya bar guri. Misali kamar in zan ce ina so in bar wurin nan, sai in ce ai uridu an ugadir, ina so in bar nan. Uridu an ugadir an hadal makan, ina so in bar daga wurin wannan. To shine da gadir, wato ismul fa'il, wanda ya bar rahamar Ubangiji. Saboda duk wanda ya yi aikin riya ya tattara kayayyakinsa daga wa? Rahamar Ubangiji. Domin dukkanin ayyukan nasa, ko da kau ya kai menene, ko da ko ya yi hajji 1000, ya yi umara 1000, ya yi sadaka so mana iyaka, ya yi zakka, ya yi amma domin wa ya yi? Domin mutane su yabe shi. To bai yi domin Allah ba, kenan ya kwashe kayan shi daga me? Daga rahamar Ubangiji. Sannan suna na huɗu da za a kira shi shine me? Ya khasir, ya kai mai asara, ya kai wannan mai asara din. Domin me? Ya yi asarar duniya da lahira. Ya yi domin mutane su yabe shi. To mu je cewa an yabe shi ya ji daɗi, yaban ai ba zai dawwama ba. Wata rana ƙila yana iya yi musu wani abin da ba daidai ba, su fara zagin shi, su fara ce ai kaza, daman ai ba a yaban dan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa. Wannan karin magana na Bahaushe da gaske ne. In ma wai za ka yi wai domin ka birge mutane, to ka tabbata ka sani cewa lalle fa mutane fa ba a iya musu. Za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, ba a iya musu. Amma bi ƙarfin ayin misƙala zarratin, idan kai aikin alkhairi kai shi domin Allah, to Ubangiji zai baka ladan wannan aikin. To za a kira mai yin riya da mai hasara, domin me? Ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira, wa iyazu billah. Mutane sun yabe shi, to mu je ma kila ma yayi ne ma amma ba su yabe shi ba, to ya yi asarar duniya, sannan kuma mai a lahira ma babu, domin ya kwashe kayansa, bai yi domin Allah ba. To me Allah zai bashi? Babu abin da Ubangiji zai bashi, wa iyazu billah. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba al'ummar musulmi. Mu kyautata ayyukanmu domin Ubangiji, mu kyautata ibadunmu domin Ubangiji, mu yi abubuwa kar mu ji cewa mu ɗauka yabo da suka duk ɗaya ne a wurinmu. Ka ji cewa idan kai aikin alkhairi an yabe ka baka ji komai ba, idan aka soke ka kuma ba za ka ji an wai misali kamar an da'afa ka ko an hassara ka a wani abu ba. Kai dai ka nufi Allah kawai shine wannan shine insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin.